Samima, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Samir ne ya shigo, shi ma idonsa yana hawaye, da alama ya ji duk abin da take faɗa min. Shi ma tana kallonsa ta riƙe nasa hannun tare da cewa, "Na san kai ka san me kake, to ina so ka ci gaba da bin hanyar da na ɗora ka. Sannan ka kula min da rayuwar Simatu, domin tana rayuwar za ta fi shiga hatsari fiye da naka. Kar ka bari wani mugun abu ya faru da ita. Sai abu na ƙarshe, mun yi magana da babanku, na ba shi wata wasiya wanda nake son ya cika min ita. Ko da bana duniya wata rana ya baku wannan wasiyar. Ina so ku zama masu cika ta. Na san ku kun kasance masu bin addu'a. Bayan nan, sannan, oho, oho," tari da ya sarƙe ta, jini yana fita ta bakinta, amma duk da haka tana riƙe da hannunsu. Cikin dauriya ta haɗa hannunsu waje ɗaya, kafin ta ce cikin nishi, "Na ba ku amanar kanku, ɗaya bar ɗaya cikin halin wahala shi kaɗai. Ku zamo tsintsiya maɗauri ɗaya." Tana gama faɗan hakan ta sauke hannunta, da alama jikinta ya saki. Suna kallo tana faɗin wani abu wanda ba sa jin me take cewa, har kuma suka ga idonta ya rufe. Kallon Ya Samir na yi, ganin yadda ya yi wani shiru kamar an daskare shi. "Ya Samir, yanzu ma inna bacci ta yi ko? Ka ce min za ta tashi idan an jima. Ka ji Ya Samir?" Kallo na yake yi kawai, fuskarsa da alamar tausayawa. Idonsa yana zubar da hawaye. Ba tare da ya ce komai ba ya rungume ni a ƙirjinsa. Ni ma a sannan babu abin da nake buƙata sai wanda zai saurari kukana. Hannu na saka na zagaye bayansa tare da sake ƙanƙame shi. Mun daɗe a haka, kafin ya ɗago fuskata muna kallon juna. Sai da ya share fuskata kafin ya ce, "Ki yi shiru haka, Umma ba ta son kina kuka. Sannan mu ma wata rana za mu je inda ta tafi. Ki daina kuka haka, bari na kira su Baba yanzu." Sai da ya ja numfashi tukun cikin yanayi na juriya, da alama yana cikin mawuyacin hali shi ma. Jijjiga masa kai na yi ina jan majina, kafin shi kuma ya fita ya bar ni daga ni sai gawar Umma na. Tsira mata ido na yi ina ayyana abubuwa da yawa a raina, ciki har da maganar da muka yi da ita, ni da Ya Samir, mintuna kaɗan da suka wuce. Ɗaga kaina na yi ina kallon Baba Umaru wanda suka shigo shi da Ya Samir da kuma Inna Ramatu. Wani irin ihu Inna Ramatu ta rantaɓa tana tsugunnawa a wajen. Baba Umaru ne ya wuce ta tare da zama a gaban gawar Inna Hajara. "Ke matata ce ta gari Hajara, mai sunan matar Annabi Ibrahim, kuma ke ma kin gado mai sunanki wajen yin biyayya ga mijinki cikin daɗi da rashinsa. In dai a lahira shaidar mai miji ce ke saka mata su shiga aljanna, to na shaide ki matata. Allah Ubangiji ya yafe miki duniya da lahira, sannan ya yi miki rahama daga cikin rahamarsa." Sai da ya ƙare mata kallo yana zubar da ƙwalla kafin ya ja mayafi ya rufe mata kanta. Shiru Inna Ramatu ta yi tana sauraron sa. Daga ji ka san ranta baya son yadda Baba Umaru yake yaba halayyan Umma na ƙiri-ƙiri. A zaune muke a tsakar gidan mun yi zugum bayan an tafi kai ta gidanta na gaskiya. Har sannan zuciyata ta kasa gasgata min cewa na rabu da Ummata farin cikin raina. Mutane ne suke ta shigowa, wasu na fita wasu na shigowa, har babu inda wasu za su zauna. Wasu mutane ne suka fara shigowa gidan namu bayan an yi kwana 3 da rasuwar Umma, wanda ranar ne ya kama ana sadakar uku. Tun daga yanayin jikinsu mutum ya san ba 'yan garinmu ba ne. Baba Umaru aka kira ya zo ya gansu, bayan an kai su ɗakin da Umma take a da. Mamaki ne ya ishe ni ganin yadda Baba Umaru yake gaisawa da su kamar ya san su. To yaushe ya je wajensu har ya san su haka? Oho, sun daɗe dai, don sai da suka kai har wajen la'asar kafin suka sauke buhun shinkafa da na siga da kuma jarkar manja suka tafi. Mai hali baya fasawa. Inna Ramatu tana cikin kukan munafurcinta. Tana ganin wannan kaya ta share idonta tana washe haƙora. Allah ya shirya. Yanzu Umma ta yi wata guda da rasuwa. Mutane kowa ya manta da ita in ka ɗauke ni da Ya Samir. Ni kam ni ce wadda mutuwa ta fi bankaɗawa.
Sai kuma Baba Umaru.
Saboda cin zarafi tun ba a kai ko'ina ba, na fara ganin sa a cikin gidan.
Su kuwa su ya Samir in suka fita aikinsu sai dare na gansu. To dama shi ma rashin lafiyar Umma ne yake sakawa yana shigowa gidan. Amma yanzu tunda babu ita dare yake dawowa. Ɗakin Umma shi ya zama na 'yan matan gidan. Kowa an yi mata shimfiɗa. Amma ni kuwa sai dare yayi na tura ƙofar na kwanta a wajen. Saboda duk sun saka shirginsu, su Badariya da kuma manyan 'yan matan gidan irin su Hafsa, Shukura da kuma Lami. Dukkansu 'ya'yan ƙannen babanmu ne. Mata wanda sun kasa zama a gidansu sun zo suna takura mana. Sai dai babu wanda zai yi magana sai an taɓa ɗansa. Ni kuwa wa zai yi magana tunda babu tawa uwar? Tun abin baya damuna saboda yarinta, yanzu har ya kai na fara ganewa. Sau ɗaya na je wajen ya Samir na faɗa masa cewa ba a bani abinci na ƙoshi. Ya tsina fuska yayi yana juya kansa, da alamar na takura masa. Ke, ba fa zan yadda kina takura min ba. Don kawai Umma ta ce na dinga kula? Fi sabilillahi? Kina ganin dawowa ta kenan fa, amma kina ce min wai ba a baki abinci kin ƙoshi ba. Ni ma kina ganin ɗan kaɗan suka bani, amma na yi shiru nake ci haka. Ki yi haƙuri kawai ki sha ruwa ki kwanta. Kallonsa nake da mamaki kamar wanda aka canza shi tun daga mutuwar Umma. Takaici ne ya cika zuciyata ganin wanda zan ji sanyi a wajensa ma kallon na takura yake min. Yana kallo na takura masa. Dole na canza tunani, na tsaya da ƙafafuna kawai. Tashi na yi cikin sanyin jiki na koma ɗakin na kwanta. Jeji ne wajen mai cike da duhun dare da kuma ban tsoro. Idan walƙiya ta haska babu abin da nake gani sai wasu halittu a tsaye. Matsawa nake yi jikina yana rawa haɗe da karkarwa. Ji nayi na dungura da wani abu kamar bishiya, alamun babu inda zan sake matsawa kenan. Sai dai abubuwan basu fasa matsowa inda nake ba. Shiru kawai nayi don na sadaukar da sake rayuwa a lokacin. Riƙe fuskata ɗaya daga cikinsu yayi yana haɗa kallona da shi. Cikin wata irin murya yake magana mai cike da amo wanda nake jin ta har cikin jikina ba iya kunnena ba. Haƙiƙa dole wata rana zaki sallama ki dawo inda ya dace da ke. Ke ɗin mallakin mu ce.
Duk da ba mu san inda kike ba har yanzu, amma dole muna haɗe da ke. Dole zaki dawo inda ya dace da ke wata rana. Sakin fuskata yayi wanda sai da wajen ya fara min zafi saboda riƙon da yayi min. Wata ƙwarya suka kawo min mai cike da wani abu kamar jini. Ƙin karɓa nayi ina kallon su kawai. Dan ni ma gwana ce a taurin kai. In su suna gadara da iya shege. Yamutsa fuska nayi tare da kawar da kaina. Ba zan sha ba, shine kawai abin da na ce. Ha ha ha, babu dole a harkar, musamman ma ke kina da muhimmanci a wajenmu, muna jiran amincewarki. Tun daga lokacin naga kamar an waye min wani duhu, sai kawai na ganni a ɗakinmu. To mafarki nake yi, ko kuma gaskiya ce? Ni kaɗai na yi wa kaina tambaya sannan na kasa ba da amsa. Tashi na yi, na je na sha ruwa na dawo. Har sannan mafarkin da na yi yana tsaye a raina. Yau kusan kwana 3 kenan kullum sai na yi irin mafarkin. Duk da ina shakkar ɗaukar sa a matsayin gaskiya, amma na san yana da alaƙa da wani abun. Sai dai ba ni da wanda zai kula da halin da nake ciki bare ya taya ni yaƙi da abin da yake shirin tunkaro ni. Zama na yi a kan gadon, duk abin duniya ya ishe ni. Da kuma wane irin aiki zan samu na dinga yi saboda magance lalurar rayuwata, tunda na gane abinci ma ba za a bani mai yawa ba. Ina kuma ga sauran abubuwan buƙata na rayuwa. Da safe ina tashi bayan na cinye ɗan ɗumamen da aka bani, na yi wanke-wanke, sai na fita waje wajen abokaina su wanda yanzu suke zuwa gonaki aikin gona. Ina zuwa kuwa na samu suna jira na saboda mun yi da su na ce ni ma zan je. Gonar da nisa sosai, haka muka tafi a ƙafa. Da yake tafiyar yara ce ba mu damu da nisan ba, haka har muka isa. Gona ce mai girma sosai, babu komai a ciki sai wake.
Ya nuna, ya yi kyau sosai. Roro muka fara cikin buhu naira ɗari ɗari. Da murna na fara jin zan samu kuɗi, ni ma na sai abubuwan da nake buƙata. Sai da muka kai har lokacin wajen azahar kafin kowa ya je ya fara cin ɗan tuwon da ya zo da shi. Ni kam ban tashi ba, saboda na san idan na je wajen ma babu abin da zan ci, tunda ban zo da komai ba. Su Iliya ne suka yi
Ta kira na na zo mu ci amma na ƙi, saboda bana son a yanzu dogaro da abin wani ko yaya yake kuwa. Kafin a tashi sai da na cika buhu guda biyu, ko su da suka saba zuwa buhu ɗaya suke yi. Mamaki na baiwa kowa. Shi ma kanshi mai gonar inda ya bani 250 saboda dagewa da na yi. Karɓa na yi tare da godiya muka kamo hanya muka dawo gida. Ina shigowa gidan na ji ƙarar karan dawa a bayana. Tun kafin mai dukan ya yi magana na san Inna Ramatu ce. Ai kuwa bata gama sauke karan ba ta bi ni da uwar ashar tana faɗin, "'Yar kusun uwa shegiya, gidan uban wa kika je tun safe sai yanzu kika dawo ina ta neman ki kiyo markaɗe." Babu alamar kuka na kalle ta raina a ɓace na ce, "Aikin kuɗi na bi yara wata gona." "Eh, lalle wuyanki yayi kauri. Nawa kike har kin fara wani neman kuɗi? Ke yanzu har kin kai a barki da kuɗi? Ba ni kuɗin nan, na ga naira nawa ne.
Wuyarki da nake sha. Duk wani kuɗi da kika samu, ki kawo min su." Kallonta nake da mamakin jin furucinta. Su kuwa su Inna Larai suna gefe suna zuga ta, kamar in ana min azabar cetona suke yi. Mai da hannuna na yi baya, alamun ba zan ba ta kuɗin ba. Wata wawuyar cafka ta kawo wa hannuna na yi saurin gocewa. Sai ga ta ta sha ƙasa ta yi zaman 'yan bori. Ɗaga kai ta yi tana kallona da mamaki. Sai dai babu alamar tsoro a idona. Sai ma kallonta nake kamar zan kai mata duka. Haƙiƙa in idona ya gani daidai, kamar na ga alamar shakka a idonta. Wuce ta na yi na nufi ɗakinmu. Na tona rami na ɓoye ₦100 kafin na ɗau 50 na tafi wajen mai shayin unguwarmu domin na siya. Daga ranar, tunda na gane da aikin gona ko 'yan anguwarmu ba za su je ba sai na je. Don yanzu na gane da zamana babu kuɗi hatsari ne, tunda babu wanda zai kula da rayuwata. Yau ma tafiya muke yi ni da su Iliya kamar kullum. Sai da muka yi kusan rabin tafiyar, mun bar gari a baya. Turus muka tsaya, ganin wani maciji a gabanmu. Abin yara da tsoron maciji, cikin sauri muka koma da baya za mu koma. Sai kuma cikin rashin sa'a ya sare ni, saboda ni ce a gaban tafiyar, don yanzu na zama shugaba. Don a jini na yake, ko cikin yara yawanci ni ke jan ragamar abubuwa. Kallona suke yi da mamaki kamar idonsu zai fito, saboda ganin abin da ya faru. Saurin kawar da mamakin nasu na yi tare da cewa, "Kai kar ku damu, na sha maganin maciji babu abin da zai min." Ganin sun yarda da abin da na ce ne ya sa hankalina ya kwanta, saboda kullum ina kula da gargaɗin da Ummata ta yi min game da halittata. Alama na yi musu akan su yi gaba ina zuwa. Yarda suka yi da abin da na ce kafin suka yi gaba. Sai da na ga sun ɓace babu alamar su kafin na buɗe inda macijin ya sare ni. Wajen ciwon ya warke, sai wani abu da ya fito daga cikin ciwon baƙi ƙirin, da alama dafin macijin ne, irin yadda ya taɓa yi sanda kunama ta harbe ni, lokacin Ummu tana da rai. Rufe ƙafar na yi, kafin na bi bayan hanyar da macijin ya bi bayan ya sare ni. A kwance na gan shi a jikin wata bishiya, ya murɗe kamar igiya ya yi baƙi. Tsugunnawa na yi ina ƙare masa kallo tare da mamakin shin wane irin jini ne da ni? Duk wani abu in ya ɗanɗana shi sai ya mutu. Tunani na tafi lokacin baya. Idan na tashi da safe sai Umma ta kaɗe shimfiɗa na saboda duk sauron da ya cije ni mutuwa yake yi. Kafin safiya sun taru a gefen shimfiɗa na. Haka kunamar ma ita ma mutuwa ta yi. Umma ta jefar da ita. To gashi macijin ma ya mutu. Tun lokacin da Umma tana raye ban taɓa tunanin tambayar ta ba saboda yanayin yarinta. Amma yanzu na gano cewa ni ɗin daban ce da sauran mutane, kamar yadda dodannin mafarkina suke faɗa min. Amma har yanzu zuciyata ta ƙi yarda cewa ni ɗin daban ce. Har yanzu ji nake a jikina ni ma mutum ce kamar kowa. Tunda ya Samir ma mutum ne, ya za a yi kowa na gidan mutum kuma ni ba mutum ba? Hakan ba mai yiwuwa ba ne ba. Da haka na kawar da tunanin a raina na tashi daga tsugunnan a gaban macijin. Na kaɗa rigata na bi bayan su Iliya wanda sun yi nisa yanzu. Ina zaune a tsakar gidan a gefe, kowa yana ta harkarsa. Yau ban je ko ina ba, saboda an ƙara amfanin gona.
Sai dai muna tunanin tafiya wani gari aiki, saboda yanzu mun ƙware a wajen aikin ƙwadago sosai, musamman ma ni. Wani yaro ne ya shigo da sallama tare da cewa wai in zo in ji ya Samir. Gyara ɗankwalina na yi na bi bayan yaron. A zaune na same shi a kan benci gefen ɗakinsu. Samun waje na yi na zauna ban yi magana ba. Ke! Baki iya sallama ba ne? Bare kuma gaisuwa? Shiru na yi ina jin sa. Don in akwai wanda nake jin haushinsa to ya biyo bayan ya Samir. Saboda su Inna Ramatu idan ba su kula da rayuwata ba, babu komai, saboda ni ba dolensu ba ce. Amma ya Samir shi aka ba wa alhakin kulawa da ni. Ko bai min komai ba, aƙalla ya tambayi wane hali nake. Amma babu ruwansa, sai ma wata masifa da ya ɗauki yi, kamar wani shine uban mutane. Duk abin da kika ga dama ma ki yi ta yi. Kowa a gidan zancen rashin mutuncinki yake yi. Dama Umma ce take ɗaure miki gindi, gashi yanzu babu ita. Katse shi na yi da masifar da yake yi kafin na ce, "Uhum, akwai abin da zan yi, ka faɗi me yasa ka kira ni." Dama ba kiran ki na yi na dinga kallon ki ba. Ina son na faɗa miki gobe zan bar garin nan da asuba. Zan tafi aikin soja. Oga soja na unguwar nan ya min hanya. Sai ki faɗa min me kike buƙata. Kallonsa na yi kawai, na ya raina min hankali. Dan ya gani yarinya ce? Banda haka yaushe rabon da na gan shi? Sai yanzu zai ce min wai me nake buƙata? Babu abin da nake buƙata ne. Saboda duk abin da nake buƙata ina yi wa kaina. Don haka ka je, Allah ya ba da sa'a. Idan shikenan, ni zan tafi cikin gida. Eh, shikenan. Dama kar ki ji na tafi ne baki sani ba ki ce ban faɗa miki ba. Ko magana ban sake yi masa ba na bar wajen saboda wani abin baƙin ciki da ya tsaya min. Don takaicin halin yayan nawa na rashin kulawa. Ɗakin mu na shiga da sauri, ina shiga kuwa na fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Saboda duk abin da yake min na halin ko in kula. Ko ba komai in ina ganin sa ko ina tuna cewa yana cikin gidan, hakan kan ƙara min sanyi a zuciyata. Musamman kama da yake yi da Umma kamar an tsaga kara. Irin kyau na ainihin Fulanin asali. Na so a ce ni ma na biyo ta saboda na dinga kallon fuskata a madubi duk lokacin da na yi kewarta. Sai dai yanzu shi ma zai tafi ya bar ni a cikin wannan halin na ƙunci ni kaɗai, wanda kullum cikin ƙalubalen rayuwa nake. Sai da na yi kukana na ƙoshi kafin na fito daga ɗakin, ina mitsitstsika ido. Ya Samir kuwa, kamar yadda ya faɗa min, da asuba ya bar garin, ya nufi jihar da ya tafi, domin cikar burinsa da ya yi niyyar cikawa. Ni ma ƙudura na yi a raina, sai na cika nawa burin na tafiya babban gari aiki neman kuɗi. Wanda za mu bi irin manyan motocin nan da suke wucewa idan sanyi ya zo. Haka rayuwar take ta ƙara min da daɗi da babu daɗi. Har muka fara shiga sanyi, sannan an gama duk aikin gona. Shiri muka yi sosai da wasu tsofaffi wanda su ma da su za mu tafi. In ya so idan lokacin aikin can ya ƙare sai mu dawo. Dama suna zuwa duk shekara, ni ce dai sai wannan shekarar zan fara zuwa. Zancen makaranta kuwa dama ba zuwa nake yi ba. Tun daga mutuwar Umma na, na daina zuwa. Dama ita ce take ƙoƙarin zuwa makarantar tawa, ba a son raina nake zuwan ba. Da haka ko hanyar makarantar bana zuwa. Idan kana son rawar jikina, to aikin kuɗi ne zan yi a biya ni, to za ka ga aiki har sai ka kama baki. Tun kafin saura sati ɗaya da tafiyar nake ta shiri kamar an ce zan je Makka. Na yi wanki da sabulun da na siyo, duk da ma kayan sun tsufa. Shagon ɗan unguwarmu na je na sayi garin kwaki rabin kwano da kuma ƙarago a wajen masu talla. A taƙaice dai na haɗa kayana kicif saboda tafiya. A cikin akwatin Umma na ƙarfe na jera kayana a ciki. Ina kuka ina komai haka na ɗauko kayan na fito daga ɗakin, wanda ban taɓa tunanin zan bar shi a kwana kusa ba. Ko da na kwana ɗaya ne, bare na watanni. Ɗakin Inna Ramatu na shiga, suna zaune ita da Baba Umaru. Tsugunnawa na yi daga gefe tare da gaishe shi. Maganarsa ta farko ce ta ɓata min rai sosai. "Ah, Samima, dama kina nan? Yaushe rabon da na ganki a cikin gidan?"
Yanzu wani abu ne ya faru? Ɗaga masa kai kawai dai tare da cewa, "Eh, dama ina so zan bi su Iyar Shehu ne aikin gona zuwa cikin babban gari." Shiru yayi yana tunanin maganar tawa. Har can wani abu Innar Ramatu ce ta yi caraf ta ce.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.